Warahmatullah. So wayannan abubuwan ya kamata a ce muna lura da su a wurin yin trading meme coins. A duk sanda da aka yi trading meme coins, akwai wasu abubuwa masu muhimmanci wanda yana da matuƙar amfani ka lura da shi. So normal ina cikin wannan coins ɗin mai suna Nana, ina research a kansa. So first abin da na fara yi bayan na ga token ɗin already na gansa a DEX Screener, I think yana rank number one a me yake cewa, a Telegram. To sai na ce bari in zo in yi ɗan bincike akan wannan token ɗin, in ga a mataki yake da sauransu. So shigowa na ke da wuya, sai na duba, sai na ga token ɗin gashi yana tafiya. Na duba all time high ɗinsa, na gan shi gashi nan almost ya tafi, ya je almost 400 market cap, sannan ya dawo wannan level ɗin. So akwai tsin da ido tun daga abin da ya shafi chart, kuma daga abin da ya shafi on chain analysis yana da kyau. So amma akwai wasu abubuwa da ya kamata ka lura da shi. Misali, yana da kyau wani bi bayan ka ji sunan coins, is a part of yadda za ka samu coins mai good narrative wanda kuma yake da feature. Yana da kyau ka ringa irin wannan research a kai. Misali, kun ga yanzu bayan wannan coins ɗin mai suna Nana, na gama research a kansa, na duba na gan shi ya tafi 500K all time high ɗinsa. To sai na copy contract address ɗinsa. Bayan na copy contract address ɗinsa kamar haka, sai na tafi Axiom Pro. Gashi nan, sai na tafi Axiom Pro, sai na je na duba on chain analysis ɗinsa, babu wani issues da sauransu. So na ce bari zo in duba information akan token ɗin, babu wani issues. So normal kan san cewa idan ka shigo Axiom zaka duba direct, in ka shigo zaka ga token ɗin ya fito maka a sama, gashi nan, ko kuma ka copy contract address ka yi pasting. So normal gashi na kwafo wannan coins ɗin mai suna Nana, gashi zan shige shi yanzu. So idan ku duba da coins ɗin, za ku ga cewa token total top 10 holders ɗinsa 15%, insiders ga bundle babu bundle, LP lock bond, snipers babu, devs babu. Duka wani abin ka tabbatar suna da muhimmanci. Na farko, ka tabbata coins ɗin bundle ɗinsa bai kai 20% ba, ko kuma duk yawan shi kar ya wuce 30%, duk yawan shi. Saboda wani bi akwai token in na ce muku kar ku siya token wanda bundle ɗinsa ya wuce 20%, kun ga wannan problem ne. Saboda wani bi akwai token da za ka ga wani bi yana iya wuce wannan 20% ɗin kuma yana da kyau. Wani bi daga devs ɗin ne wurin creating, kuma wani bi sai su dan wannan ɗin su ma saboda su sami riba sosai wurin creating token. Saboda kamar da ku sani, creating token fa marketing ne. Kamar da ka san kana marketing, normal marketing kasuwanci, so haka ake aka mai da creating token marketing. Zaka creating token ne saboda wasu dalilai, maybe kai suna, maybe token ɗin yayi suna, amma kun san makasudi saboda kai ma ka samu wani kuɗi ne, devs ɗin saboda su samu kuɗi suke. To shine, so kun ga dai cewa bundle ya kamata a ce DEX paid, ba dole sai DEX paid ba. Wani bi sabon token ba a biya, DEX ɗin ba sa paid da wuri. Kar ka damu da wannan bai, but make sure sometimes trade da kake shiga ka tabbatar da akwai pro traders. Kuma wannan trade din akwai pro traders kusan 403 a ciki. Sannan yana da good holders, masha Allah. Sannan bai da wani bundle, kar bundle yayi yawa. At least kuma babu snipers. Kar ka yadda a snipers yawa a trade din. Snipers suna da hatsari a trade sosai. Ko su developer na coin suna tsoron snipers, because snipers su ne suke shiga token lokacin da aka creating token, cikin minti 1 da creating ɗinsa, cikin seconds ma za su siya token ɗin. Saboda su snipers wasu traders ne wanda suke seta bot, ba su ke shiga trade ɗin ba a lokacin, seta bot ɗin su suke yi. Misali, bot ɗin su za su seta shi, idan suka seta shi cewa da an creating ɗin token ƙarfe kaza, da misalin ƙarfe kaza ya siya musu, direct DG ya siya musu wannan token ɗin direct. To shi yasa wani kana creating token, ko kai da kai creating ɗin baka sani ba, direct da a siya musu automatically. You have to be very careful akan irin wannan abu, saboda snipers suna da hatsari a trade sosai. In ka ga trade akwai snipers wanda suka wuce 10% ma, gaskiya baka shawaran ka shiga ba. Kowane trade ba ne ya kamata a ce ka ga snipers ciki, yana da hatsari kaga snipers. Sannan yana da kyau bari ga duba dev token. Ku duba a dev token. Kun ga wannan token, wannan bawan Allah dev ɗin nan ya create token kusan guda nawa? Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, guda takwas dai. Gashi nan dev tokens ya create token kusan guda takwas. Idan muka duba za mu ga cewa token da, bari mu duba token da ya create wasu token. To kun ga token ɗin shi da ya create 11 hour ago, yau ma ɗazu ma ya create ɗinsa. Iyakar shi 3K ya yi wannan, iyakar shi 3K ya yi rugging ɗinsa. Duk da dai bai rugging ɗinsa ba, amma muka lura muka cewa token ɗin bai yi wani abin nan ba, bai yi wani daɗe ba ya sauko, gashi nan. So idan muka duba za mu ga cewa gashi nan sai da ya kai 2K market cap. Kun ga dai still dai bai rugging, shi dai bai rugging ba, shi kuma bai wannan ɗinsa ba. Bari mu dawo baya mu ƙara dubawa.
Yawa, idan muka duba za mu ga cewa shi bai rugging ɗin wannan token ɗin ba, amma kuma token ɗin bai je ko ina ba. Irin wannan ya kamata tun nan mai hankali, sai mu san irin token da mu ringa shiga. Ba kowane token da mu ringa shiga ba ko idan mun ga wani dev na ciki ko me ina, ba kowane ba. To, kun ga wannan dev ɗin ya create ɗin token kusan guda takwas, har yanzu dukan su kusan ce kusan kaman an yi rug ɗinsu. Kun ga wannan duka izina ne wanda ya kamata a ce mu a matsayin mu na wanda za mu shiga token ɗin, maybe mun duba, mun yi hankali, mun ga cewa to, wanda ya create token sama da nawa kuma duka fake, su wannan ma ai ba inda zai je. To, yana da kyau mu kula da wannan. So duka yana taimakawa sosai. Sannan akwai top, akwai abin nan, top holders. Top holders gashi ne ya zama cewa kar ya 16% da yake aka yi sauki, kar ya wuce irin kamar ya kai 30% plus. At least top holders ya zama cewa ƙasa da 20% ma. Maybe in ma abin ya kai misali, in ma token din duka ya baka alamun da ya kamata a ce ka shiga, maybe tun daga matakin farko har matakin da ya kamata, misali tun daga wancan analysis, tun daga chart ɗinsa da wasu abubuwan suka ka duba, masha Allah, very nice, ya kamata ka shiga token din. To, idan wannan duka ya baka setup din, kuma sai kaga cewa to ai wannan ne kawai bai baka ba, misali top 10 holders su ne kawai suke rike da kusan 30%, to wannan is okay, you can trade the token. So kuma da kyau, yana da kyau mutum zai trade meme coins, zai trading coins, ya ringa duba all time high. Kun ga wannan token din gashi nan, all time high ɗinsa gashi nan, nan ya tsaya, gashi nan, nawa ne? 500. So it's very important mu ringa duba all time high, yana da matukar amfani, saboda kar mutum ya ce ba zai ringa duba all time high ba, zai ce matukar taimaka mai wurin yin trading successfully. Saboda idan kaga cewa all time high ɗin coins ya kai 500, ya dawo 200, misali 200K, misali daga 500K da 200K, akwai possibility na cewa maybe zai iya koma all time high ɗin shi. Kuma da yawa meme coins trading, especially wasu coins da yawa sukan koma all time high ɗinsu. So duka wannan abubuwa ne da ya kamata a ce mutum yana lura da su. Ina fatan kun fahimta. Allah ya taimake mu kuma Allah ya ba mu sa'a. Wassalamu alaikum. Kada ku mance akwai link a description ko a comment section da ran sa wanda mutum zai taba ya kai shi Telegram group din direct, insha Allah. Wassalamu alaikum ma da next video.